Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren zobe kashi na uku. Mahmud ɗin shi ma ya yi wani saurin tare shi ya ce, "Eh, na sani. Baka saka ma zuciyarka soyayyar ta ba, Allah ne ya sa maka, amma kuma ana roƙon alkhairi a komai ma na rayuwa, Yusuf. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka dage da roƙon Allah idan Lil alkhairi ce a wajenka, to Allah ya baka ikon canza tsarin rayuwarta ya zama daidai da irin tsarin da addini ya ɗora. Idan kuma ba alkhairi ba ce ba a wajenka, to Allah ya musanya maka da wadda ta fita." Da tsantsar ɓacin rai ya ce, "Lil ɗin ce ba alkhairi ba a wajena kake nufi ko me?" Mahmud ya sanya hannayensa duka biyun a cikin aljihun jalabiyar shi, ya daina kallon Yusuf ɗin, ya juya yana kallon gidan shi da ke kuma fuskantar na Yusuf ɗin ya ce, "A'a, a dai yanzu kam a yanda take, a yanda kuma kake son ka ɗauko ta ka shigo da ita cikin rayuwarka, wannan yarinyar ba alkhairi ba ce a rayuwarka, Yusuf." Wani irin tukukin ɓacin rai ne ya sake kama Yusuf ɗin. Face ɗinsa ya dubi Mahmud ɗin ya ce, "Naji, ai dai rayuwa ta ce ko za ta shigo ko a yaya dai take ina son ta, haka kuma zan ji da ita idan ta shigo ɗin. An gyara waɗanda ma suke lalatattu ma balle ita." Yana kaiwa nan kam ya juya ya shige cikin gate ɗin gidansa, shi ya bar kuma Mahmud ɗin a tsaye a nan yana duban bayan shi. "Allah ya gajarce maka wahala ya ganar da kai gaskiya, Isuhu." Mahmud ɗin ne dai ya faɗa shi ma yana juya cikin nashi gidan don shirin fita ofis. Da sauri-sauri ya kammala shirinsa ya sauko ƙasa. Obi na ta faman ƙoƙarin shirya tebur ɗin ya ce, "Bari abincin nan, ka miƙa wa Mahmud gidan shi sai ku ci sauran, ba zan samu damar zama cin abincin nan ba." Ya faɗa Obin yana nufar ya faɗa Obi ɗin yana nufar ƙofar fita. Tun da ya shiga mota yake faman kiran wayar Lil, wayar ta tana ta faman ringin amma kuma ba a ɗaga ba. Don haka sai kawai ya yi ma motar ki ya fice daga gidan nashi da ke unguwar Maitama, ya kama hanyar gidan Silil ɗin da ke nan Asokoro. Wani irin mahaukacin gida ne gari guda, tamkar mutanen ƙauye guda ne suke rayuwa a cikin gidan. Gida ne fasalin zubin masarautar Italy. Yusuf ɗin ne na zuwa security suka wangale mishi gate ɗin gidan ta hanyar kuma amfani da remote ɗin. A cikin wargajejiya haraba mai ɗauke da motoci tamkar wajen sai da motoci, Yusuf ɗin ya ajiye motar shi. A hankali ya kai dubansa hanyar da ke miƙe shimfiɗe da grass carpet har zuwa cikin gidan. Lil ke tafe sanye kuma da pink ɗin riga da wando da suka kama ta. Rigar iya zaman faffaɗan ƙugunta, yayin da kuma wandon ya ɗan matse daga kan ƙugun nata zuwa gwiwa, sai kuma ya buɗe daga kan gwiwa nata zuwa ƙasa. Idan na sanye da wani kafcecen glass, sai gashinta da ke sake kwance a faɗin bayanta da ya tsaya a tsakiyar bayan nata. Ko kaɗan rigar jikinta ba ta da wani hannun ko da wuya, daga saman ƙirjin nata kawai ta fara zuwa kuma ƙugunta. Da ido ya kafe ta, yanayin wani abu na kishi na mintsina zuciyar shi saboda garadan da ke biye da ita a baya, ɗaya da jakar laptop ɗin nata, ɗayan kuma ya riƙe mata jakarta ta hannu da makullin mota, sai wani kuma maujeji riƙe da manyan wayoyinta guda uku. Sai duk suka isa a harabar jama'a kuma da dama ga jama'a da dama da wurin. Wayoyin da ake da yaƙinin Lil na ɗaya daga cikin matasan da ke riƙe da su a hannunsu a duniya. iPhone 3G King Button Diamond Crypto Smartphone, sai kuma Gold Striker iPhone 3G Supreme. Baby wanda zai dube ta ya yadda da cewa ta haɗa iri da kuma musulmi. Babu wanda zai kalle ta ya ce ta haɗa iri da musulmi baki ɗaya. Wani irin class smile take saki akan fuskarta wanda ya daɗa narkar da Yusuf ɗin. Wani irin mahaukacin so ne yake taso masa daga can ƙasan zuciyar tashi na Lil da ya kuma rasa a ina ne za ya ɗora a zuciyar shi ya ji sanyi. Kai tsaye wajen shi ta yi. A hankali kam ya fito daga cikin mota ya jingina a jiki, tana ƙarasuwa ta rungume shi tare da bashi wata sumba a hankali kuma a kumatunsa. Murmushi ya saki cike da jin daɗi. Lil da rikici, Lil uwar rikici kenan. Da ƙyar samu da ya yakice ta daga kuma sumbatar bakin shi, ko dan yanayin da yake samun kanshi ne a duk lokacin da suka haɗu.
Ita kuwa sai ka ce mage, a koda yaushe tana son ta ji jikinta a jikin Yusuf ɗin. Da gaske Lil na son Yusuf, bambancin ra'ayi dai kawai suke samu a koda yaushe da jama'a ke ganin kamar ba ta son shi, amma ita ta sani tana son Yusuf ɗinta sosai. Domin ba don albarkacin ƙauna ba, shi ɗin ko inuwa da ya ba ko inuwa ɗaya bai isa inuwarta bai isa ya sha da security ɗinta ba, balle kuma maganar so ta shiga tsakaninta da shi. Hannayenta makale cikin nashi ta ba ma security ɗinta umarni su wuce da mota, ita kuma ta zagaya tana ce ma Yusuf ɗin, mu wuce ka ajiye na ofis ɗin. My heart, haka nan kawai duk sai ka tashi ka yi tafiya ka hana mana ganin juna kwanaki da yawa. Kai muryar Lil a fili har ta fi a cikin waya daɗi. Wani irin kyau ne da ita da an da daga kallo guda Ubangiji ya bayyana zai bayyana shi. Allah ya yi halittarsa mai kyau da tsari a wajen Lil. Maza da yawa suna faman kara kaina a kanta da kuma gaisuwa kawai. Mazan ƙabilu da dama fata suke dai Lil ta kula da al'amarinsu, amma dan na mutanen Rimi ne kawai. Karanci ya kai tsaikon da har ma ya samu isa a wajen Lil ɗin. Lil ɗaya, Lil biyu, Lil uku, haka dai suka yi ta layi suka bi bayan motar Yusuf ɗin da ke tuƙi a hankali kamar baya so. A hankali ta kwanta a gefen kafaɗar shi tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta ce, kwana biyu duk ka je ka wani ɓuya haka nan kawai. Na ci weekend ɗina ni kaɗai a gida, babu abokin taya hira kamar maiya. Dad baya nan, ya je ganin Mu'addab shi da Momi, kai kuma ka kama ka wuce kawai kuka wani barni ni kaɗai. Murmushi kawai ya dai sannan a nutse ya ce mata, kewar gida ne ni ma kuma na je na ga goggona da baba sarki Lil. Sai kuma auren Mahmud banda su kin san dai babu abin da zai nisanta ni da ke a irin wannan lokacin. Shiru kawai ta yi ta ƙi cewa komai. Ita Yusuf da zuwa Rimi nan ita Yusuf da zuwa Rimin nan kamar me, har ma mamaki take wai ya ce wai karaman gari ne, amma me yasa yake zuwa shi ko gajiya ma da garin baya yi? Kin yi shiru baki ce komai ba, ya sake faɗa yana sake dafe sitiyarin a hannunsa. Zaune ta miƙe sosai a jikin kujera ta baro jikin sannan ta ce, to me zan ce maka heart? Ƙaryar da kanshi ya yi gwanin ban tausayi ya ce, ki tausaye ni, ya na baro baki tambaye ni ya na baro gwaggonmu ba da baba ya hanya duka dai sibling ɗina haka dai duka waɗannan abubuwan kamar yadda nake miki duk lokacin da kika yi tafiya kika dawo. Sai ta sake komawa ta damtse hannun shi ta kwanta a gefe a jikin shi. A hankali ta ce, to ya suke? A hankali ya sake sautin ya saki sautin murmushinsa yana girgiza kanshi sannan ya ce, dukkan su lafiya alhamdulillah, sai ɗansu da suke son ki bashi dama ya zo ya ga dad ya roƙe shi ya bashi ke ya killace ki a gidan shi. A hankali ta ce, wai da gaske sai an yi maka aure kawai kamar wani bebin roba hat? Sake dafe sitiyarin mu yayi da kuma hannunsa guda sannan ya sanya ɗayan ya shafa kumatunta ya ce, na kai stage ɗin da ya kamata na ajiye iyali Lil, ke kuma kin ki bani dama a yi wannan a yi magana ɗaya mu wuce wurin kawai. Dole idan iyayena suka gaji za su aurar da ni ne da koma wace irin yarinya ce. Lil ta miƙe zaune tana diban shi. A hankali ya juya ya dube ta sai ya ga tsoro sosai a cikin idaniyarta, har wani taruwar ƙwalla ma yayi, har wani tara ƙwallaye. Sai ta sake ta sami sai ta sake zama mashi wani cute kamar ya ɗauke ta ya gudu. Ku ne kawai kuke wannan abin a area ku ko kuma duka kowa ma haka ake mai a nan ƙasar? Ta tambaya muryarta na cracking kamar za ta saki kuka. Daidai lokacin sun kawo gate ɗin katon kamfanin na Ambassador Modibbo, don haka bai yi magana ba sai da suka shiga ciki ya samu wajen fakin a cikin farfajiyar ma'aikatar. Yana gani motocin Lil suka wuce wajen fakin ɗinsu suka faka, shi kuma ya isa har gaban entrance ɗin sannan ya tsaya ya juyo ya fuskance ta. Duka rayuwar wani da kika sani tana tafiya ne a bisa jagorancin magabatansa da waɗanda suka isa da shi, matuƙar da ya kasance na gari. Ko ina kake akwai rules kuma akwai elders, Lil. Don haka at any cost we must obey our elders. We are always following their feet. Matuƙar dai muna son mu ga haske ko a rayuwarmu, to ki tambayi Dad, he will tell you more.
Musamman ma iyayenmu na karkara. Lil, abinda kawai suka sani su faɗa mana, mu kuma mu bi. Haka kuma muka tashi muka ga ana yi, kuma haka dai aka rene mu da shi. Kuma a hakan za mu yi rayuwa under their control kenan. Lilin ta kuma tambayarsa tana daɗa zara ido. Baya son ya tsorata ta, musamman ma a wannan gabar da ya samu ta tsaya take sauraron sa sosai. Da haka sai ya ce, da mun yi aure shi kenan, komai ya ƙare Lil. Is our life, yanda kuma duk muke so haka za mu yi. Ta sauke ajiyar zuciya, sannan kuma ta sake yadda kanta a gefen a jikin kafaɗar shi ta kwantar. Zan ma Daddy magana idan ya dawo. Ya je UK ne game da maganar wani sabon kamfaninsa. Da gaske? Wayar shida ta yi ƙara ne ta tayar da shi a hankali. Ya tsaya a maganar nasa. Ya ɗauko wayar ya duba. Mahmud ke bisa layin, don haka ya latsa ya kara a kunnen shi. Kada ka manta dai kai kana ci ne a ƙarƙashin wasu. Takardu da yawa na jiran signing ɗinka. Ka je ka makale a wajen wadda ita ke da alhakin ɗauka da kora a ma'aikatarta. On my way, insha Allah, just give me little time. Ya faɗa Mahmud ɗin a hankali. I hate Mahmud ɗin nan, he is rude and arrogant. Kai kuma baka iya zama sai da shi. Murmushi ya kawai ba tare da ya ce komai ba, sai ƙoƙarin tada motarsa da yake yana kuma dubanta. Sun ba ta sake kai mai a kumatun shi, sannan kuma ta buɗe motar ta fice. Waɗannan jarababbun karatan da ko da yaushe suke tare da ita kuma suke ci mai tuwo a ƙwarya suka juya suka bi bayanta. Yana fita daga ma'aikatar tasu kuwa ya saki motar tasa sosai akan titi kamar mai barin gari zuwa wajen nasa aikin tare da kuma har tara kuma har ta gota masa shi da ya fito kuma tun 7. To har suka shiga dai cikin sati ko da yaushe suna tare da Lil. Daren Juma'a kuwa, saboda suna zama jin wa'azi a masallacin su, dama baya samun shiga, don haka sai 9 ya shiga gidan kafin kuma ya gama al'amuransa na rayuwa kuwa 10 ta wuce. Sai da ya zo kwanciya ne ya ɗauko wayar shi ya duba, yana duba time ɗin Lil yake son magana da ita sosai, saboda duka duka dai yau ba su yi magana ba. Sakonta ya gani ya shigo cikin wayar, "Dad want to meet you tomorrow." Shine kawai abin da aka rubuta. Tun wajen 8:30 ta turo mai saƙon. Jikinsa har tsima yake yi, ya kuma shiga neman layin nata, sai dai layin na Lil sam baya tafiya, alamu ne kam na an kashe ma wayoyin gabaki ɗaya. Ya yi imani zuwa yanzu bata kai ga yin kwanciya ba, sai dai ko ta sanya an kashe wayoyin ne saboda ta samu ta huta. Ko ma dai yaya ne, dole ne ya sharing happiness da wani, ba zai iya kuma riƙewa ba shi kaɗai a ran shi. Gidan Mahmud ya fito ya nufa, yana ƙwanƙwasa gate ɗin kuma mai gadi ya ƙaraso ya leko, ganin shi ne ya sanya makulli ya buɗe masa yana gaisawa da shi. Har bedroom ɗin shi ya shiga bi shi, Mahmud ɗin ne na zaune ya sanya laptop a gaban shi yana aiki yana kurɓar kofi. Sai kawai ya bi Yusuf ɗin da kallo da ya shigo, bakin nan nasa kamar gonar auduga. Har wata rawa-rawa ma Mahmud ɗin ya ga jikin nasa na yi. Laptop ɗin ya sauka ya ajiye a gefe, sannan ya miƙa mashi wayar daidai kuma kan saƙon na Lil ɗin. Murmushi ya saki shi ma Mahmud ɗin ya dafe bakin shi. To yanzu me zai ce ma Yusuf ɗin ne a nan? Wannan ba lokacin argument ba ne ba, don haka sai ya miƙe tsaye yadda kuma yake yanda yake a tsayen, ya kafe shi da ido, fuskar shi cike da murmushi ya rungume shi. Congratulations bro, aƙalla dai daga gobe zaka taka wani mataki a ƙaunarka da Lil. Insha Allahu, faɗa shi ma ya faɗa yana murmushi, sannan ya kwanta akan gadon yana kuma shafa ƙirjin shi. Ƙarfe nawa za mu isa gidan gobe? Ya tambaya yana duban fuskar Mahmud ɗin da shi kuma har yanzu bai zauna ba, yana a tsaye riƙe da wayar Yusuf ɗin a hannunsa. Cike da yar fargaba ya zauna ya riƙe hannun Yusuf ɗin ya ce, kai ya kamata ka fara zuwa ka gan shi dude. In fact ma kai ka sani, kai ka san wannan yarinyar ba za ta so a ce a gobe ka je da ni ba. Ni da ita duka dai ba mu yi wa juna ba. Yusuf ɗin da ya miƙe zaune ya ɗauko ɗaya hannun shi ya ɗora akan Mahmud ɗin da ya riƙe shi ya ce, kai da Lil fa dole za ku yi haƙuri da juna. Mahmud, ka sani dole za ka yi mu'amala da ita, ita ma za ta yi da kai, so me yasa ya kake ja baya a duk abin da ya shafe ta? Girgiza kai kawai Mahmud ɗin ya ce, sannan kuma ya miƙe ya saka hannayensa a cikin aljihun pajamas ɗinsa.
Ya ce rayuwarta da tawa ba iri ɗaya ba ce. She is from the rich family and I'm not so. Yanayin rayuwarmu ma da tarbiyyarmu ba ɗaya ba ce ba. Dole ba za mu zauna a inuwa ɗaya ba. Tarƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin, kuma sana za mu ji yaya zama da amini ko kuwa zama da masoyiya. Sai ku bi ni don jin yadda za ta kasance. Bisalam. Bismillah.